الله الرحمن الرحيم. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولا أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضي من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصي كل شيء عددا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كنا
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبرت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana yammacin azumin Ramadan 18. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya sanya mu cikin waɗanda ake ‘yantawa a wannan wata mai albarka.
Amin. Amin.
Wannan sura, suratul jinni, ta soma zuwa ƙarshe, kuma har yanzu sura ce da take bayani akan yadda aljanu suke da irin mu'amala da za mu yi da su. Babu wata alaƙa da ya haɗa mu da su banda alaƙa na bautan Allah.
Na'am.
Bayan Allah ne kamar ba a yadda wani ya koma ya riƙi aljani a matsayin mai ba da shawara, a matsayin abokin tattaunawa, ko ma wani ya ce shi ba zai aure ba, zai aure aljana. Ko?
Na'am.
Daga mutum ya kasa aure a ce ai ina da mata aljana, ko ka ga mace ta kasa aure a ce tana da miji aljani. To ba mu san ina aka ɗaura wannan aure ba. Don haka mu'amala da ke tsakaninmu da aljanu, su ma bayan Allah ne kamar mu, Allah madaukakin sarki ya wajabta mana bauta mishi shi kadai ba tare da sanya mishi kishiya ba. Karatu ya gangaro har zuwa inda Allah madaukakin sarki ke nuna mana masallatai wurare ne na bautan Allah subhanahu wataala, annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Masallatan nan wuri ne na bautan Allah subhanahu wataala, to ba a kiran wani tare da Allah a masallaci. In ka shigo masallaci, ka san masallaci ɗaki ne na Allah. Ba abin da ake so sai tasbihi, sai tsarkake Allah subhanahu wataala. Ko karatun Qur'ani ake, kowa ya yi shi gwargwadon yadda yake ji. Kada ka ɗaga sautin ka da yawa yadda za ka hana na kusa da kai. Masallaci, wata rana manzon Allah na itikafi a masallaci, sai ya ji karatun Qur'ani na tashi da yawa, sai leko daga cikin ainihin wato inda yake itikafi ko daga gidansa. Yayin da ya shiga gida sai leko, sai ce, ya ku bayin Allah, kowannen ku ganawa yake da Allah subhanahu wataala. Don haka mai ganawa da Allah ya sassauta ganawarsa, kada ya riƙa daga sautinsa da yawa, domin kare hana waɗansu ma wannan gani da suke tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Kenan Qur'ani ana son kowa ya karanta gwargwadon yadda yake ji, ba tare da ya daga sautinsa yayi yawa ba. To masallatai ko ina suke, ɗaki ne na Allah, ana son a raya shi da bautan Allah subhanahu wataala. Bawan Allah ya zamanto makusanci na Allah Maɗaukakin sarki da yawaita raya masallaci na Allah subhanahu wataala, ya yi sallah. Amma kuma gidanka ma, kar ka bar gidanka ya zamanto kamar makabarta. A yawaita yin nafilfili a gida, sallan farilla a masallaci, nafilfili a masallaci, ana yin su, ana yi kuma yi a gida, amma ka raya gidanka da yawaita yin nafilfili. Kun ga mutumin da bai samu ikon gina masallaci ba, bai da halin gina masallaci, wanda ya gina masallaci Allah zai gina mishi gida a gidan aljanna. Amma hadisin Ummu Habiba yana nuna cewa manzon Allah tsirara mishin Allah su tabbata gare shi ya ce wanda ya kiyaye raka'a 12, raka'o'i guda 12 ba na farilla ba, shi ma bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida aljanna.
نعم.
Kenan kai baka da halin ka gina masallaci, amma kana da halin ka yi nafila raka'a 12 a yini, ka dage yin su zai baka aljanna cikin sauƙi. Manzo Allah ce kai ma za a gina ma gida a gidan aljanna wanda ya kiyaye wa'annan raka'o'i guda 12. Yaya suke? Raka'a huɗu kafin sallar azhar, kai nafila raka'a biyu kai sallama, ka sake tashi ka kawo biyu kai sallama, raka'a nawa? Hudu. Bayan an yi azhar ka kawo biyu, sun zama raka'a nawa?
Shida.
Shidda. Bayan la'asar ba a yi, bayan magariba ka kawo raka'a biyu, sun zama nawa? Takwas. Bayan lisha ka kawo raka'a biyu, sun zama nawa? 10. Kafin sallan asubahi ka raka'a biyu, sun zama nawa? 12. Wanda duk ya kiyaye wa'annan sintai ashara raka'at, raka'o'i guda 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida aljanna. Saboda haka sai kenan masallatai ana so a raya su. Allah madaukakin sarki ya yaba waɗansu bayan Allah, ya ce walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Bayan Allah, ibadur Rahman su ne waɗanda yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, suna kwana suna sallah, suna tsaye suna sallah, suna roƙon Allah. Idan kana son Allah ya biya ma buƙata, tashi cikin dare kai ta sallah. Duk daren duniya, kowane dare har daren yau, kowace dare Allah yana saukowa, saukowa wanda ya dace da shi. Lokacin da dare ya zamanto sulusi na ƙarshe, ya ce wa yake da wata buƙata in biya mishi? Waye duniya ya ɗaurin has, ɗaurin switch, sama ya ɗaure, ƙasa ya ɗaure, Allah ya kwance maka. Ga ƙofar da ba a kullewa, kullum a buɗe yake. Shi Allah in baka roƙon shi sai ya fushi da kai. Dan adam kuma in kai wata roƙonsa shi ma sai ya fushi.
Ka gwada ka gani, yau ka zo ka roƙa a wurin ɗan adam, gobe ka zo ka roƙa, jibi ka zo ka roƙa, gata ka zo ka roƙa, citta in ka zo za ka roƙa, ba ka zo da niyyar roƙo ba, ka zo da niyyar gaisuwa. In ya hango ka sai ce ga maroƙin nan yana zuwa, saboda ka saba roƙo.
Na'am.
Amma Allah subhanahu wata'ala in ka roƙe shi ibada kake. Saboda haka in kai yau ya baka, gobe ya baka, jibi ya baka, yana ma kunya ka ɗaga hannu ka roƙe shi bai biya maka buƙata.
Ma ya ba'u bikum.
Ka ɗaga hannunka ka dawo da shi zero babu. Kai ba don addu'a ma, qul ma ya ba bikum rabbi laula du'a.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Ka ce Ubangiji na ba zai kula da ku ba, ba zai damu da ku ba, ba don addu'a da kuke, saboda addu'a Allah ke kula da ku. Saboda haka sai kenan addu'a, ka tashi cikin dare ka roki Allah madaukakin sarki. Dubi Annabi Zakariya, ya yi shekaru mai yawa, wasu malamai sun ce ya kai shekara 100, matarsa shekara kusan 80 ko 90 ko ma ya fi 100 shi. Amma ya ga wani abu da ya ba shi sha'awa, ya gane cewa duk da girman sannan, duk da Allah bai ba shi haihuwa ba, saboda abin da ya ganin nan Allah na iya ba shi haihuwa. Me ya gani? Ya gani a wurin Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, lokacin da yake renonta a cikin masallaci, sai ya ga ga abincin rani amma lokacin damuna ake ganinsa, ga abincin damuna amma lokacin rani ake ganinsa, ana kawo mata shi. Ce ya ke Maryam, ina kike samun wannan? Me ta ce? Qalat.
قالت هو من عند الله.
Saboda ne?
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Qalat, da ya tambaye ta ina kike samun wannan abinci, qalat ta ce
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Ce ya ke Maryam, anne laki haza, anna laki haza, ina kike samun wannan? Sai ta ce qalat huwa min,
قالت هو من عند الله.
tace wannan abincin huwa min indillah, daga wurin Allah. Allah madaukakin sarki ke kawo mini wannan ta hanyar aiko da mala'iku su kawo. Saboda haka duk abin da ka gani ɗin nan daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi,
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah madaukakin sarki yana azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Saboda haka sai kenan tunda inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab, Allah na azurta wanda ya ga dama ba hisabi, to ni ma Allah na da ikon ya kawo mini abinci a lokacin da wato ba na tsammani. Tun da ya ba yarinyar nan haka, to ni ma Allah na da ikon ya azurta ni da haihuwa duk da wannan girman nawa.
Hunalik.
Saboda haka daga nan sai ya kama roƙon Allah.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
To a wannan lokaci sai Annabi Zakariya ya kama roƙon Allah. Ya tashi, me yake kenan? Sallah. Ya yi sallah, ya roƙi Allah, ya yi sallah, ya tsaya cikin dare yana roƙon Allah. Hunalika da'a Zakariya rabba. A wannan lokaci ne Annabi Zakariya ya kira ubangijinsa. Me yake wa Allah?
قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة.
Ya Allah, ina roƙonka ka bani zuriya tayyiba.
إنك سميع الدعاء.
Kai ne mai jin addu'a. Ya Allah, ina addu'a, ina roƙonka ka azurta ni da zuriyatan tayyiba, zuriya mai albarka. In za ka nemi haihuwa, ka nemi ɗa mai albarka. Kada kawai don ka rasa haihuwa ka ce Allah ka bani ɗa, ɗa kawai nake so, sai a baka ɗan da zai zamanto maka fitina. Amma in kana addu'a, sai Allah in ya tashi baka, sai ya baka ɗa mai albarka. To Annabi Zakariya yanzu ya tashi yana addu'a cikin dare, Allah ya amsa mashi addu'a. Me ya faru?
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب.
Na'am.
أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله.
Yaya?
وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
To yanzu ijabar addu'a ta sauka. Faradatul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli bil mihrab.
المحراب.
Sai mala'ika ya kira shi. Alhalin me yake yi? Yusalli fil mihrab. Yana sallah a ainihin wato masallaci, yana kiran Allah subhanahu wa ta'ala, sai ga mala'ika ya kira shi. Me yake mishi?
أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله.
Sai ya ce anna Allah yubashiruka bi Yahya. Allah ya ce maka bishara zaka haifi da sunan ɗan Yahaya. Tun kafin a yi cikin ɗan, kafin a haife shi, Allah ya sanar da shi abin da zai haifa, har ma ga sunan Allah da kansa ya sa wa ɗan suna Yahaya, ma'ana mai raya mahaifa. Gashi Allah zai rayar da wannan mahaifa na tsohuwa da tsoho su haifi wannan yaro a wannan shekaru. To saboda haka sai kenan wannan yana karantar da mu cewa idan ka koma ga Allah madaukakin sarki, Allah zai ansa maka addu'a, zai biya maka buƙata a lokacin da baka tsammani. Kuma wani wuri ne mafi daraja da kima a raya shi da ƙara kusanta ga Allah? Shine masallaci.
مم.
Sannan gidanka kuma cikin dare kar ka bar gidanka ya zama baka raya. Gidan da ake rayawa da karatun Qur'ani, shedanu ba su zama a gida.
مم.
Ka zo masallaci kai sallah, gidanka kuma cikin dare tashi kai sallah. Sallan asuba kuma yi ƙoƙari a yi sallah tare da kai a masallaci. Shi yasa wani bawan Allah, wani kissa da Malam Kabiru ke yawan karanta mana da Professor Mansur Sokoto. Wani sarki ya tashi yana son ya aure da ‘yarsa, amma sai tambaye malamai, wa zan ba wa ‘yata ya aura? Sai suka ce wa mai martaba sarki, zawwijha man yattaqillah, aurar da ‘yarka ga wanda ke tsoron Allah. Sai ce to malamai, ina zan samu mai tsoron Allah? Ba a rubuta a goshi.
نعم.
Ya zan gane mai tsoron Allah? Suka ce mai martaba, ka sa a duba maka masallaci, wanda ke yawaita raya masallaci akwai alaman tsoron Allah tare da shi. Don Qur'ani ma ya ce innama ya'muru masajidallahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Fasa. Allah ya ce abin sani kawai innama ya'muru masajidallahi man amana billahi. Masu raya masallacin Allah su ne wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, suka tsaye da sallah, suna raya masallaci da yin sallah. Kaga kenan alaman imani shine yin sallah a masallaci.
مم.
To sai sarki ya ce to yanzu ya zan yi in gane? Sai aka ce to ai sai ka a zaga masallaci, in aka samu mai sallah a tsakiyar dare, can cikin dare, akwai alamar imani tare da shi. Yanzu fadawa sun taso za su duba masallatan gari a ga waye aka samu yana sallah don a auren mishi dawa yar sarki.
مم.
To sai ga wani matashi shi kuma an koro shi da gudu, ana a tare barawo, a tare, a tare, da ya tsallaka sai ya faɗo masallaci. Ya sha ko bai sha ba? Ya sha. Ya shigo masallaci, sai ga fadawa kuma suna dab da zuwa masallaci, suna zuwa sai ya ji ana alama ai gashi nan, ai gashi nan, sai kama, sai bike tsaye, sai kama sallah. Sallan da babu alwala, yana karatu yana Allahu akbar, sami Allahu akbar, kira'a a gyara. Sai suka ce mu zauna ka gama sallan kaf, daga nan kuma sai mu tafi da kai. Yayi doguwar sallah, yayi doguwar sallah, ƙarshe dai sai ya sadu da ya ce kawai ya ba da al'amarin shi ga Allah. Yana assalamu alaikum wa rahmatullah, yana so ya diwa da gudu babu dama. Sai ga sun taso suna masha Allah, masha Allah. Yace a wanda nake tsammanin kama ni za a yi kuma ana masha Allah, to kaga ya nuna ba kama shi za a yi ba ko?
مم.
Suka ce tashi mu je. Ya ce ina? Kai kan tashi mu je. Ya ce ina? Ce gidan sarki. Ran sai ce to abin kuma asiri ya tono. Amma babu yadda zai, dole ya bi su. Yana zuwa ya ga ba a zungure shi ba, ba a takure shi ba, ba a zage shi ba, ana mishi ma hani Allahu ma dalla da kai. Sai aka ce ina za a kai shi? Aka ce a kai shi VIP,
Allah
important personality na sarki inda suke sauka, aje aje shi. Aka je aka aje shi, ya ga abinci iri-iri, aka ce to ga wannan abinci dare ne, zuwa safiya kuma ma zo mu same. Sai ya tafi, ya ga ba a taɓa shi ba, sai ya ce a wannan fa akwai alamar wani abu, amma dai kai zuciyarsa ya sake ce ko dai yankan ragon laye za a mini, a bani abinci in ci da safe a yanke. Ya kwana bai bacci ba. Da safe sarki ya fito fada, aka zo aka ce mishi to bismillah, yana jira ya ga ikon Allah. Ya taso kamar mu gan shi ko, amma a cikin zuciyarmu ga shi nan ya fito fada.
Mm.
Yana zuwa sai mai martaba sarki ya ce shi ne? Aka ce shi ne. Shi ne? Aka ce shi ne. Shi kuka samu? Aka ce shi muka samu. Ya ce to ya za a yi? Sai ce to ku je ku mishi naɗi, a naɗa shi, a ba shi sarauta. Sai ce bawan Allah, ka san dalilin da ya sa muka ce a naɗa ka a baka sarauta? Ya ce mai martaba ba sani ba. Ce malamai ne suka ce in zan aurar da ‘yata in aurar da ita ga mai tsoron Allah. Sai ce Allahu akbar. Allahu akbar. Sai wato ni ne mai tsoron Allah ko wani mana aurar da shi ga mai tsoron Allah. Kuma na ce to ina za a samu mai tsoron Allah? Aka ce a masallaci za a samu cikin dare yana sallah. Ya ce Allahu akbar. Aka zaga duk gari gaba ɗaya, ba wanda aka samu a wannan tsakiyar daren yana sallah sai kai. Kuma wannan yattawa duk garin nan kowa son ta yake, ƴaƴan masu kuɗi suna so, ƴaƴan masu sarauta suna so, amma ni ina son aurar da ita ga mai tsoron Allah. Saboda manzon Allah ya ce idza ja'akum man taradawna khulquhu wa dinahu fazawwijuhu. Idan mai addini ya zo muku, kun yarda da addininsa da ɗabi'arsa, halinsa, ku aurar mishi da ƴarku. In lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi haka ba za a samu fitina da barna a bayan ƙasa. To yanzu ba ma kai ka zo nema ba, mu ne muka je muke neman mai tsoron Allah mu. Kuma manzo Allah ya ce ya mace in an zo neman, in za ka nemi auren ya mace fa alayka bi zati din, ka nemo mai addini.
Mm.
Yau ga sarki shi ke neman mai addini, ya nuna ya ba wa yarsa tarbiyyar addini. Wannan bawan Allah shi da ya shiru bai ce komai ba. To tun da kai aka samu yanzu ba zai yi ka aure yar sarki ba sai an maka sarauta. Yanzu an naɗa ka ɗan wani abu ko ɗan madami ko ɗan wane ne ko ɗan wane ne ko da ake naɗawa. Aka yi mishi naɗi kuma aka ɗaura aure. Ya tashi cikin murna da farin ciki. Aka ce kuma ga wani gida an baka, ga sarauta an bashi, ga amarya an kawo mishi. Amarya tana shigowa sai fashe da kuka. Ya ƙara godiya wa Allah. Ya sunkuyo da kansa ya ce ya Allah, sallan da na yi ba don kai ba, don tsira da raina, yau sallar ce ta bani irin wannan martaba. To ya Allah, na tuba daga yau ban ƙara saba maka.
Allah akbar.
Na tuba, na tuba, na tuba, ka min komai ya Allah, ka rufa min asiri, ka girmama ni. Sallah na yi don tsoro in tsira da raina, sata na fito, yau gashi nan ta bani. Kenan sallan da aka yi don Allah yaya za a samu martaba kenan? Wanda ma aka yi ba don Allah ba ga abin da ya faru. Kenan komawa Allah shi ne ka tsaya ka bauta wa Allah da gaskiya. Wannan ya yi kamar wani kissa na biyu da nake baku. Wani bawan Allah shi kuma ya taso sai ya zo wurin sarkin garinsu, shi kuma ya zo roƙo, sai ya samu sarki na sallah, sai ya tsaya, ya ga sarki ya yi dogon sujjada, sarki bai ɗago ba, sai ya juya ya ce ya Allah, Yanzu na gane sarki ma ya koma zuwa gare ka, bukatarsa kai yake neman ka biya mishi. Ni ko na ɗauko buƙata ta na kawo sarki. To ya Allah, na tuba, daga yau ne ma bani ƙara roƙon kowa sai kai Allah. Don haka na rabu da sarki, na koma gida, zan kama bautan ka, ban ƙara roƙon wani ɗan adam. Sai juya sai koma yana istighfari. Yana komawa sai hau yin sallah, yayi alwala, ya tashi yana nafilfili. Sarki kuma ya idar da sallarsa. Yana idarwa sai sarki ya ce wa fadawa, na ga alamar kamar wani ya shigo, wane ne? Sai aka ce wane ne, kowa ya san shi. To da ya shigo me yake? Suka ce mai martaba bai ce komai ba, bai ce komai ba, ce bai ce komai. Haka ya juya ya koma ya ce eh, haka yake. Mai martaba ya ce to watakila wata buƙata ce ta kawo shi, amma yana kunya bai faɗa ba ya koma. A buɗe baitul mali, a ɗauko dinari da dirhami, dukiya mai yawa, ku kai mishi.
Allahu akbar.
Ba ya koma wa Allah ba? Ba ya tuba ba? To ga aikin Allah. Ana ɗaukan wannan kuɗin ana kai mishi, sai aka same shi ma yana sallah.
Na'am.
Suka jira sai da idar da sallah. Yana idar da sallah sai suka ce mai martaba ne ya aiko mu. Ya ce to me ya ce? Ya ce ga wannan jakan mu kawo maka. Yana buɗewa sai ga dirhami da dinari, kuɗi ne mai yawa. Sai ce ya ku fadawa, ba mai martaba ba ne ya bani, Allah ne ya bani. Na gane cewa na koma wa Allah, Allah ya biya min buƙata, bari in sujada godiya. Sai sujada shukur.
Allahu akbar.
Daga nan ya ce bai ƙara komawa wani ba sai Allah. Kai ma koma wa Allah. Allah da ya wancan yana nan. Shine yas'aluhu man fi samawati.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Saboda haka duk wanda ke sama ko ƙasa ba wanda yake roƙo sai Allah. Mu koma wa Allah madaukakin sarki, mu roƙe shi. In mun roƙe shi, Allah zai biya mana buƙata. Shi yasa masallatai wuri ne da ake raya su da ibada da bautan Allah madaukakin sarki. Shi yasa manzo Allah ina da amincin Allah tabbata gare shi ya nuna mana isharar wasu masallatai guda uku masu daraja wanda jiya mun yi magana akan su. La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a daura kaya a tashi don neman ziyarar kai wani masallaci sai dai wayannan masallatai guda uku. Malamai sun yi ta muhawara. Shikenan ba za ka wani tafiya ba sai wayannan masallatai? A'a, kana iya tafiya na neman ilimi, kana iya tafiya na neman kasuwanci, kana iya tafiya na gani da ido don ƙarin imani da tsoron Allah. Ba ga Annabi Musa ba, ya yi tafiyar neman ilimi, da ya samu Hadir ya ce hal attabi'uka ala
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا.
Da ya samu Hadir ya ce ko shin zan bi ka mu yi tafiyar neman ilimi, ka ƙara min ilimi? Ta tafiya ce. Sai ce kala innaka lan tastati'a.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Kala innaka lan tastati'a ma iya sabra. Kai ba za ka iya hakurin tafiyar nan tare da ni ba, saboda ina da sharadi, karatu na karatu ne ba tambaya. Ni ina kan wani ilimin da kai baka kansa. In na yi wani magana ko in na yi wani abu za ka ga kamar barna na yi, alhalin ni ko na san ba barna na yi ba, kai kuma a wurinka a zahiri barna ce. Hazar ya ce duk da haka, Annabi Musa ya ce duk da haka zan yi haƙuri, ba zan yi tambayar ba, zan bi ka. Sai ce ka sharaɗi na.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
Ba za ka iya haƙuri ba abin da baka da ilimi a kai, in ka gani barna ce za ka ɗauka a kai.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Yace zan yi haƙuri, za ka sami da mai da'a mai biyayya, ba zan saba umarninka ba. Kenan kaga wannan tafiya ce ta neman ilimi. Ya halatta ka tashi ka je neman ilimi, ba ma wannan ba, ya halatta kuma ka je kasuwanci. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم.
Sai yaya?
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Sai ce
علم سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Sannan sai ce me? Kenan wa akarun yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Waɗansu suna neman ilimi, waɗansu kuma suna tafiya neman kasuwanci, a nemo abin da za a ci. Saboda haka shi ma tafiya ne da Allah ya yarda da shi. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Sai ya Saboda haka sai tafiya irin wannan tafiya ne na neman ainihin wato arziki. Akwai tafiya kuma don gani da ido, don ka ƙara tsoron Allah. Qul siru fil ardi fanzuru.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
Yawa. Sannan Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
wa bil layl. Sannan afala tubsirun. Saboda haka sai kenan
أفلا تبصرون.
Kenan kaga ai kuna tafiya cikin dare da rana, kuna ganin abin da Allah ya na halaka wasu al'ummomi waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wataala. Don haka sai kenan kaga duk irin wannan tafiya ce. Amma tafiya don neman lada, ka je wani masallaci ka tashi daga nan ka ce ga irin adadin ladan da za a baka, sai wanda manzon Allah ya bayani. Masallacin Kaaba lada nawa? 100,000. Masallacin manzon Allah lada 1,000. Masallacin Baitul Maqdis wasu malamai suna ce lada 500, wanda akwai saɓani akan wannan. Saboda haka sai kenan wayannan masallatai suna da kima. Shi yasa masallacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wasu maluma suna cewa to shin ya halatta ka yi tafiyan don ziyarar masallacin ne ko don ziyarar kabarin manzon Allah? Abinda mafi rinjayen maluma suka tafi shine ka ziyarci masallacin, daga nan kuma ziyartar kabarin manzon Allah ya wajaba kanka. In ka shiga Madina, ai dama manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, masallacinsa wato gidansa na dab da masallacin, da gidan da masallaci ya girma shine masallacin ya koma ya zamanto wato kamar cikin gidan manzon Allah. Kuma har yanzu in ka je ka shiga masallacin za ka ga waɗansu katanga da wasu karafuna da aka yi, babu wanda ke isa zuwa ga kabarin manzon Allah. An kewaye wurin. Ko Aisha matan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, lokacin da take raye an binne manzon Allah ne a ɗakinta. Daga baya sayyidina Abubakar da ya rasu aka binne shi kusa da manzon Allah a ɗakinta. Ta ce sauran abin da ya rage na wurin, ita ma in rayuwarta ya zo ƙarshe a binne ta kusa da mijinta da mahaifinta. To sai Sayyidina Umar aka soke shi a masallaci, ya gane ba zai rayu ba, ya ce ku je ku roƙa min matan manzon Allah Aisha ta min arziki in rayuwa na ya zo ƙarshe a sanya ne kusa da manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, kusa da sayyidina Abubakar. Ana roƙon Aisha ta ce ba za ka roƙe ni wani abu in ki ba, kai amirul mu'minin, na amince. Lokacin da rayuwar sai kawo ƙarshe aka ɗauko Sayyidina Umar aka kawo shi. Aisha matan manzon Allah ta ce lokacin da manzon Allah ke aka binne shi a ɗakinta, mahaifinta na ɗaki, takan zauna a cikin ɗaki ba ta lullubi. Amma daga ran da aka binne Sayyidina Umar, an binne gawansa ne, amma Aisha ce daga ranar bata ƙara zama ba sai ta lullubi, saboda kabarin wanda ba mahaifinta ba na ɗaki.
Na'am.
Kuma daga ƙarshe Aisha matan manzon Allah ba nan aka binne ta ba, a Baqiya aka binne ta. Amma wannan ɗaki na inda aka binne kabarin manzon Allah, lokacin da masallaci aka extension, akwai zamanin Walid, wato ya kasance an ƙara extension na masallaci, sai gidan manzon Allah gaba ɗaya ce a ce iyalan manzon Allah babu wanda ya rage kusan a lokacin, amma su wane ne dangi, in akwai wani abu da za a sa ya ba da shi na kuɗi don a rusa sauran gidan gaba ɗaya, ya zama an bar ɗakin Aisha kawai saboda a bashi kariya, saboda manzon Allah tsira da mishin Allah ta fita gare shi yayi wani addu'a ya ce Allahumma la taj'al qabri wasnan yu'bad.
Na'am.
Ya Allah, kar ka sanya kabarina ya zamanto wuri da ake bautansa. Manzo Allah ya ce kafin ya bar duniya sai da ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara don sun riƙi kaburburan annabawa su ya zamanto wurin bauta. Ya Allah, ina roƙonka kar ka sanya kabarina ya zamanto wani gunki da za a bauta. Shi yasa Allah ya sanya tsaron wannan ƙasa ta Saudi Arabia, ya sanya shi akan Ahlus sunna tun daga farko, waɗanda suke tsaye don su ga cewa sun yi irin abin da Allah ya ce a yi dangane da kare martaba manzon Allah sai da abincin Allah su tabbata gare shi, kare kabarinsa, karewa har zuwa wannan lokaci. Shi yasa wani sufi a Najeriya ya ce ai akwai hikima da Allah madaukakin sarki ya sanya wato tsaron ƙasar Saudiya a hannun Ahlus sunna. Yace da a hannun sufa ya kasa, yaya ake fama da kaburburan waliyya ana karɓar kuɗi, yayin aka ce ma kabarin annabi Allah kada ya sa abin da za ka karɓa.
Gaskiya.
Saboda haka sai kenan kaga kabarin manzon Allah hatta ziyararsa yadda zaka ziyarce shi ba a yadda ka tsaya a gaban kabarin manzon Allah ka sa hannunka irin yadda kake tsayuwar sallah haka ba, ba a yi. Sallah ne kawai zaka tsaya ka sanya hannunka na dama akan hagu, amma ka tsaya a kabarin manzon Allah ka fuskance shi ne ka yi sallama, assalamu alayka ya rasulullah, ya sallama ga manzon Allah. Akan kabarin manzon Allah zaka ga an rubuta ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول.
Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, kar ku daga sautukan ku sama da sautin manzon Allah. Annabi yana raye ba a wannan, haka ma baya raye ba a haka. Duk wanda ya je kabarin manzon Allah ya zo ya sallama, manzon Allah ya ce za a nemi da raina in an samu sallama. Kai kuma duk inda kake a duniya yi wa annabi salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kana yi Allah ya wakilta mala'iku da suke ɗauka su kai wa manzon Allah. Wanda ko je ziyara to ya tsaya ya yi sallama wa manzon Allah. Wani bawan Allah Abu Huraira ya gan shi ya yi jime-jime ya fito ya yi zuba daga dutsen Tursi. Ya ce na ga fito, ce na je dutsen ne da Allah ya magana da Annabi Musa. Ya ce wa ce ka je, me kai ga wurin? In tattaki kake don neman lada, ba a neman lada sai abin da Allah ya ce ka yi. Kenan duk abin da za ka yi ka nemi lada, ka yi yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya ce. Wani bawan Allah ya ga wani bawan Allah a jikin kabarin manzon Allah ya fito da fefa yana karantawa, wane dan wane daga garinmu ya ce assalamu alaika ya rasulullah, wane ya ce assalamu alaika, wane ya ce assalamu alaika. Sai ce bawan Allah daga ina kake? Ya ce ni ne daga Maghrib. Ya ce ga yawa waɗancan da suka aiko ka su riƙa wa annabi salati, Allah ya sanya mala'iku suna ɗaukowa, kai da ka zo yi mishi sallama ka ce assalamu alaika ya rasulullah. Ya koya mishi yadda ake yi a sunnance. Saboda haka sai kenan manzo Allah ya ce tsakanin gidansa zuwa mimbarinsa rauda min rawda. In ka samu dama kai nafila a rauda, duk akwai wannan wuri da daraja. Amma kabarin manzon Allah an tsare shi, shi yasa tun zamanin wali aka zamanto an ƙara kewaye shi, an kewaye shi, an rusa duk gidajen, aka bar ɗakin kawai, babu wanda isa tun daga wancan zamani wani ya ce maka ya iya isa zuwa wannan kabari, babu shi. An yi kariya a masallacin saboda masallacin extension an sanya wasu karafuna da yake nuna ba alƙibla ba ne, ba a sallah ba a wuri, sai dai ka zo ka yi ziyara. In ka zo ka yi wa annabi sallam, in ka koma gefe ka yi wa sayyidina Abubakar sallama, in ka koma gefe ka yi wa Sayyidina Umar sallama. Daga nan shikenan ba a ce ka daga hannu ka roƙe su ba. Ba ka ce ya Rasulullah a garinmu akwai wani gaba yake da ni, ya Rasulullah ka shiga tsakanin da shi. Allah kada yake yi wa wai wannan cewa to ai ana roƙon annabi don Allah ya ce menene akwai wani aya na alqur'ani, ina tsammanin suratul nisa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Wai Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, me yasa yayin da suka zalunci kansu su mutane ja'uka su zo wurin ka, kaga zo wurin annabi kenan ko da cikin kabarin su. Ai ana magana ne lokacin da annabi ya kiraye. Ba Allah ya ce wa alamu anna fikum rasulullah.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Law yu'tikum walakin Allah sannan ya suke Allah ya ce wa alamu ku sani anna fikum rasulullah, cikin ku akwai manzon Allah ina raye tare da ku, in kun samu damuwa za ku je gare shi. Saboda haka walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, menene ya same su da dai ake sun zalunci kawunan su, sun yi abin da ba daidai ba, suka zo gare ka lokacin da annabi ya kiraye, suka nemi annabi ya gafarta, ya
فاستغفروا الله
suka nemi ya nema musu Allah ya gafarta musu, sun yi wani laifi ko sun yi kaza ko damuwa, sai manzon Allah ya musu addu'a, babu laifi. Amma yadda zaka gane da manzon Allah baya raye, da aka yi fari a garin Madina, ruwan sama ya ɗauke, an rasa yadda za a yi. Zamanin Sayyidina Umar, ai ba a je kabarin annabi ce ya Rasulullah ga jama'a ka suna cikin wani hali, a je kabarin ce ya Rasulullah muna roƙonka ka roƙa mana Allah a yi ruwan sama, ba haka aka yi ba. Yanzu an san annabi baya raye, kuma an san cewa in ka tsaya a kabarinsa kai sallama Allah zai bai mishi rai ya ansa maka, amma babu inda Allah ya ce kuma a roƙe shi wata buƙata, babu shi. Dole mu gane wannan. Shi yasa da aka fitar roƙon ruwan sama, manzon Allah ana Sayyidina Umar a lokacin ya ce ina Abbas baffan manzon Allah, kana nan tashi ka roƙa mana Allah. Ya Allah ga baffan manzon Allah a cikin mu yana raye, muna kamun kafa da kasancewarsa a ciki, muna tawassuli da babban manzon Allah ya yi mana addu'a. Ya halatta a yi tawassuli da mutanen kirki da ake kyauta musu zato don su yi addu'a saboda neman wata biyan buƙata, ya halatta. Saboda haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki ya nuna mana manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ba shi ake roƙo ba, Allah ake roƙo. In ka gama ziyarar kabarin manzon Allah sai ka ainihin wato fita ka je kuma zuwa Baqiya. Daga nan akwai sauran masallatai kamar masallacin Quba wanda muka bayani akan jiya, shine wuri da manzon Allah ya shar'anta cewa za a ziyarce shi cikin masallatai. Wani kiblatai ba a zuwa wannan ziyara, sai dai in ka je yawon shaƙatawa ko ta anguwar aka ce ga wannan masallaci ga tarihin sa, babu laifi ka gani. Wasu masallatai guda bakwai, wasu wurare da aka yi kandak aka yi yaƙin Ahzab a Madina, ka je ka zaga, ba a shar'anta maka ba. Wurin da aka shar'anta ka je Uhud, ka je Quba, ka je Baqiya, wayannan sai masallacin manzon Allah sai da mishin Allah tabbata gare shi da ziyarar kabarin manzon Allah. In kai wannan kai ziyarci wurare na sunna da manzon Allah ya bayani a ziyarce su a Madina. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sai Allah ya ce mai gaba da ramma.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Kaga Allah madaukakin sarki sai ya ce wato wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada, ay wa annahu lamma qama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yad'u Allah. Lokacin da manzon Allah ya tashi yana kiran Allah, yana bautan Allah kenan, kadal jinnu yakununa alaihi jama'atin yatarakamu ba'daha ala ba'd. Aljanu sun kusa su zamanto kamar shirki akan manzon Allah kenan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan. Lokacin da suke yawo neman duniya me ya faru ne, ba sa jin labarin sama, sai gashi sun samu manzon Allah a batnun nakhl yana karatun Alqur'ani mai girma. Kadu yakununa alaihi labada, sun kusa su zamanto shirki ga manzon Allah tsira da mijin Allah su tabbata gare shi. Kaga wa annahu lamma qama Abdullahi wa atlaqa alaihi wasf ubudiyya. Nan Allah yana magana ne akan bawansa, sai aka yi itlaqin kiransa a matsayin bawa. Qama Abdullahi fi makamin du'a wal ibada, wurin tsayawa akan maganar addu'a da ibada, wa huwa min a'zamil maqamat, Shine mafi girman ainihin wato makami a wurin manzon Allah. Walam yaqul wa annahu lamma qama rasulullah. Allah bai ce lokacin da manzon Allah ya tsaya ba, ko kuma nabiyullah lokacin da ainihin wato annabin Allah ya du'uhu yake kiran Allah. A'a, sai Allah ya kira shi a matsayin Abdullahi. Mafi sunan da zaka kira manzon Allah ya ji daɗi shine ka ce mishi Abdullahi, bawan Allah. Allah ma ya ce subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Saboda haka Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafi dare da wa bawansa, bawan Allah Abdullahi. Har yanzu ya ce alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Kaga alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi Alkitab.
الكتاب.
Allah ya magana ga wato bawansa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Allah ya ce alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah alladhi anzala ala abdihi alkitab, wanda ya saukar da littafin alqur'ani ga bawansa. Tabarakallazi nazzala alfurqana.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Kaga tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Allah ya saukar da alfurqan, qur'ani kenan, ala abdihi, ga bawansa. Can ma ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Ya Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdihi, in kuna musun abin da muka saukar wa bawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa'tu bi suratin min mithli, ku kawo wata sura kamar sa in kuna iya. Ku kira ma sauran duk wanda kuke bautawa kuma bayan Allah, ku haɗu ku haɗa kai ku zo da kwatankwacin sura irin wannan. Ba za ku iya ba. In kuna da gaskiya ba ku iya. Wa in lam taf'alu falan taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
In dai ba ku iya yanzu ba, har abada ba ku iya kawo ba. Saboda haka sai kenan kaga manzon Allah tana da amincin Allah tabbata gare shi, Allah ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Sai ce me?
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Qala wannan qira'a naka qala, wannan qira'a kuma qul ko ai Abu Ja'far da Hamza sun suka karanta da ainihin wato alifin na qala.
Na'am.
Saboda haka sauran kuma albako sun karanta da ainihin wato qala kamar da kake karantawa. Sun karanta wancan da qul kenan da Abu Hamza, Abu Ja'far da Hamza da Asim. Wannan layin ka ne Allah rama, dama kai da zakin qira'a. Saboda haka Allah madaukakin sarki wato kenan da a matsayin kamar ainihin wato qul umuri ne, shi kuma kala ya zama to kamar khabar ne a wurin ainihin wato ba da labari. Da haka Allah madaukakin sarki ce qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Qul ya Muhammad, ga ya musu, innama ad'u rabbi, cewa ina kiran Ubangiji na ne wahdahu shi kadai, wala ushriku bihi ahada, ba zan hada shi da kowa ba wurin bauta mishi, shi kadai ya kamata in bauta mishi, wato min kalki cikin halittarsa, babu wani wanda zan bautawa tare da Allah. Allah madaukakin sarki ya umarci manzon Allah da Allah tabbata gare shi ya tsarkake shi ya bauta min shi kadai, saboda Allah madaukakin sarki ya aiko shi a matsayin manzo, kada ya ya shirka da shi. Shi yasa Alqur'ani ya ce la in asharakta, Allah qul
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
ya Sai da Allah ya gaya manzon Allah kira da mutum Allah tabbata gare shi, wala qad uhiya ilayka, hakika an yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, an yi wa waɗanda suke gabaninka, la in asharakta, wallahi in kai shirka, la yahbatanna.
Na'am.
ليحبطن عملك
Allah ya ce za mu watsar da ayyukan da gaba ɗaya mu lalata shi.
ولتكونن من الخاسرين.
Kuma za ka kasance cikin masu asara. Dubi manzon Allah aka cikin yi shirka, ba shi kadai ba, annabawan nan magabata da suka gabaci manzon Allah su ma sai da Allah ya musu gargaɗi akan shirka. Me Allah yake ce musu?
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walau ashraku, da za su yi shirka wa Allah da mun lalata aikin su gaba ɗaya, aikin su da ya lalace. Ai ba mu ji su ba, su wane ne annabawa?
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
To ga Annabi Ibrahim ya
نرفع درجات من نشاء.
Sai
إن ربك حكيم عليم.
To ka gama zuwa kansu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Ga sunan. Kuna jin su ko?
ونوحا هدينا من قبل.
Annabi Nuhu. To.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Annabi Dawuda. Annabi Sulaiman. Ga sunan. Sai Allah ya ce
وكذلك نجزي المحسنين.
To ina Zakariya?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Sai Allah ya ce me?
كل من الصالحين.
Da saura.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Cewa
وكلا فضلنا على العالمين.
Ba su kadai ba.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم.
Sai Allah ya ce
وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Me Allah ya musu?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
To ka zo.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
To idan Allah ya gaya waɗannan annabawa da aka ambato, kun ji su.
Na'am.
Allah ya ce in suka haɗu suka yi shirka wa Allah, duk Allah zai ɓata aikinsu. Allah ya gaya wa shugaban annabawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa in ya yi shirka Allah zai ɓata aikinsa. To yaya mu?
Allahu akbar.
Wajibi ne mu ji tsoron shirka. Shirka, duk wanda ya mutu yana shirka ko yana kalmar shahada, in dai ya mutu yana shirka ya rusa kalmar shahadarsa. Tun a duniya ya bar kalmar shahadarsa. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ma Allah ya ce aljanna haramun ce gare shi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Duk wanda ya shirka da Allah, Allah madaukakin sarki ce an haramta mu shiga aljanna, makomarsa wuta. Allah ka kiyashe mu. Shi yasa wajibi ne ka ji tsoron Allah. Duk wanda ya damfare ka imani, ya raba ka da imaninka, to ya maka mummunan damfara har lahira. Wanda ya cuce ka dukiya, ya ci mutuncinka, ya zage ka, ya bata ka, to wannan bai cuce ka ba, domin a lahira sallarsa da azuminsa za a ɗauka biya ka. Amma idan ya damfare ka, ya haɗa ka da wani Allah, ka koma kana bautan wani Allah, to a lahira da bai za a biya da kai da shi gaba ɗaya sai a ce sai wuta. Ƙarshe tsine wa juna za ku yi kawai. Kuma suna cikin wanda in an shiga wuta har abada. Amma akwai laifin da in kai wa Allah ba shirka ba ne. Kana sallah ka mutu kana zina, kana sallah ka mutu kana shan ƙwaya, kana sallah ka mutu kana shan giya, kana sallah kana caca, kana sallah kana zalunci, kana sallah kana waɗansu abubuwa da irin wannan, to nan ba a yanke maka hukunci, sai a ce lamarin ka na wurin Allah, in ya ga ma ya gafarta maka. Shine wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta wanda ya ga dama, sai a ce lamarin ka na wurin Allah. Amma ka mutu kana kiran aljanu, kana yanka saboda aljani, kana zuwa kai sujada wa kabari, kana roƙon mutumin da ke cikin kabari, kana shirka da Allah, ai shikenan. Ka mutu kana tunanin wani Allah shine ka bashi matsayin Allah, kana bauta mishi, to shikenan naka ya kare. Ka mutu kana shirka da Allah. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ce kul inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Sai ce me?
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا نفعا ضرا ولا رشدا.
Saboda Ga ya musu ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, qul ya Muhammad inni la amliku lakum darran wala naf'a. Ba na iya mallakan wani abu na cutarwa barantana mai amfani, wala balalatan wala sawaban, ba da mallakan batarwa ko shiryarwa, duk Allah ke mallakarsa. Saboda haka fa innamal marji'u fi dhalika kulluhu ila Allah, al'amarin gaba ɗaya ga Allah ake komawa azza wa jalla. Wa innama ana abdun laysa li min al-amri shay, ni bawa ne ban da komai sai abin da Allah madaukakin sarki ya umarce da ni. Laysa laka min al-amri shay'un kenan. Ala lahu al-khalq wal amr.
ألا له الخلق والأمر.
Saboda haka halitta gaba ɗaya da umarni da komai ba na kowa ba ne, na Allah. Da haka mu koma zuwa ga Allah. In mun koma zuwa ga Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ba mu mafita. Ga ya musu qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Sai ya ce
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Ko ga ya musu la amliku li nafsi naf'an wala darran, ba ni iya mallaka wa kaina amfani ko cutarwa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Wala kuntu a'lamu al-ghaiba, da na san gaibi, lastakthartu min al-khair, da na yawaita aikin alkhairi, wa ma masani su, da wani cuta bai shafe ni ba. In ana illa nadhirun, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi, wa bashirun, mai yin albishir, bi qaumin yu'minuna, ga mutanen da suke imani. Qul fa man yamliku lakum min Allahi shay'an in arada bikum darra.
قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا.
Gaya musu shin fa man yamliku lakum min Allahi shay'an, waye sai mallaka wani abu a wurin ku ga Allah madaukakin sarki? Waye sai karɓe ku in arada bikum darra, in Allah ya nufin cutar da ku, aw arada bikum naf'an, ko kuma Allah ya nufin kawo muku da wani amfani? Akwai wanda ya sa ya hana? Babu. Akwai wanda ya sa ya amfana da ku? Babu, sai Allah ɗin kawai. Saboda haka sai kenan gaya musu Allah kaɗai ke mallakan wannan. Don haka ya ku bayan Allah, wajibi ne mu ƙara kiyayewa, mu ƙara gyarawa, mu ƙara komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu ikon komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Muna addu'a, akwai ɗaya daga cikin maluman hadisi a duniya musulmi wanda yake da ƙasar Masar, Abu Ishaq ko da Allah madaukakin sarki ya yi mishi rasuwa. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Alhuwaini. Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya ji kansa rahama, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Ci gaba da kawo tallafi da taimakon marayu, Honorable Commissioner Yaya Jimijin Yawa, kwamishinan nan namu da yake zuwa masallaci tare da mu baya yadda ya hau kujera ya zauna a ƙasa can cikin bayan Allah, ya ba da naira miliyan 1.
Na'am. Allah.
Saboda haka Allah ya saka mishi da alkhairi. Saboda haka muna addu'a Allah ya madaukakin sarki ya ƙara ba da lada.
Amin.
Akwai tsohon minista na transport, Injiniya Mu'azu Jaji, jiya shi ma ya shiga mana da naira miliyan 2 a kan yan marayu. Allah ya saka da alkhairi. Har yanzu dai akawun na marayu ana ta samun tallafi gwargwadon hali. Don haka duk wanda suka bayar da kaɗan da mai yawa, duk muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah shi ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya tausaya mana, Allah shi mana albarka baki ɗaya. Allah rama a cika mana da ainihin wato addu'o'i. Allah shi jagora.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Sun dawo wajen
Za a yi mata.
ربنا اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Zan aika mata insha Allah.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin. Allah ta.